Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Masha Allah ya furta. Ta yi saurin tsugunawa tana jin uwa ƙasa ta buɗe mata ta shige ciki kawai. Wata siririyar dariya ya ce, "Kin yi kyau, tashi na gani sosai, na shiga uku." Ta ce wata kunyar na sake dabaibaye ta, ji take da ma ta sani ba ta bi shawarar Mimu ba. Ta yaya za ta iya tashi da wannan ɓingilallun kayan da suka fi kama da babu? Tana cikin tunanin ta ji ya saka hannunsa ya ɗago ta. "Wow!" ya ce yana matsawa baya, "Kin yi kyau, masha Allah. Ashe yarinyar nan ke ma A ce, ki yi ta sumi-sumi kamar ba ke ba. Irin wannan killer dressing ɗin ai sai ki saka na kasa fita." Sauri ta ta rufe idonta tana dariya ƙasa-ƙasa, daidai saitin kunnenta ya zo ya raɗa mata a hankali, "Are you ready?" Irin wannan shigar tana buƙatar tukwici. Saurin buɗe idonta ta yi, ya kashe mata ido ɗaya yana dariya a wani yanayi da ta kasa ganewa. "Ni fa ba haka na ce ba. Ni dama zafi nake ji shi ne ya ɗaura hannunsa a kan bakinta. "Say no more, babu mai hana ni ba da tukwici, kin ji ma na faɗa miki." Haɗiye yawu ta da ƙyar, ya shafi gefen fuskar ta ya yi murmushi, "A taimaka min na yi wanka please. Kin saka duk kasala ta kama ni." Kunya ya ƙara bata. Ta yarda cewa lallai maza ba su da kunya sam. Bata taɓa zaton Rafiq ɗin zai iya yanko magana haka ba. Ashe dama lokaci yake jira, kamar ba zai aikata ba nan kuwa maza kenan. Kayan jikinsa ya hau cirewa a wajen, ta gaba da sauri tana komawa gadon, ya bi ta da kallo yana barin abin da yake yi. Ya ƙarasa ya fashe da dariya sosai, sannan ya ɗauki towel ya rataya a kafaɗarsa ya soma waƙa cikin sigar tsokana har ya isa zuwa ƙofar toilet ɗin, sannan ya yi addu'a ya shiga. Bayan ya juyo ya sake kashe mata ido ɗaya. Kamar wanda ya wawwatsa ruwan haka yayi, yana shiga ya fito da ruwan jikinsa da komai ya nufo inda take. Ta miƙe tsaye tana raba idanu kamar akuya ta ga gari. Ta jikinta ya tsaya. Ya kamar zai haɗa jiki da ita, sai kawai ya zura hannu ya ɗauki littafin. Ta yi saurin kai hannu za ta ƙwace, ya riƙe hannun yana karanta sunan da aka rubuta shi in bold. Zai buɗe ciki ta ƙwace tana maida shi baya, hannunta ya kama ya murɗe ya juyo ta. Ya ƙwace littafin ta hau bubbuga ƙafa. Ta bayan ya rungume ta yana shinshinar gashin kanta da ke fitar da ƙamshin mayukan Habiba ta shafa mata da tana gyara mata shi. "Will you take care of me?" Kamar yadda aka ce a cikin littafin. Ya ce yana mata magana a kunne, ji ta tsigar jikinta ta tashi. Saurin ɗaga kai ta yi, "Talk to me mana. Za ki yi na ji? Za ki yi na ji?" I, ta ce da sauri, jin ya fara yawo da hannayensa a jikinta. "Really za ki iya? Za ki kula da ni ki yi pampering ɗina kamar baby? Za ki iya?" Wow, lallai zan zama ɗan gata, ko na ce za mu zama ‘yan gata baki ɗaya. I cannot wait. Sai kuma ta yi shiru. "Menene? Tell me, ina ji, me kike so? Za ka auri Hanan ɗin?" Oh, eh, amma akwai wani abu ne? Ba na so, don Allah kar ka aure ta. Me yasa? Ba kya so na auri wacce take so na? Bayan ke kin ce ba kya so na?
Allah ina son ka, ta ce da sauri. Ya wani tsam ya ɗauke wuta yana duban ta. Saurin rufe fuskar ta ta yi don ba ta san sanda maganar ta ƙwace ta fito ba. Juya ta yi yana murmushin jin daɗi. Last, last ta yi confessing and he cannot wait to show her real soyayya mara algus a ciki. Ban ji ba, me kika ce? Ya yi kamar bai jin ba da gaske. Ya kaɗe kunnensa sannan ya ce, "Sake faɗa na ji, me kika ce?" Ture shi ta tana dariya, "Please dan Allah, I want to hear it again, again and again, please." Ya sake matso da kunnen nasa, baki ta saka ta cije shi kaɗan a kunnen. Ya yi ƙara, "Wallahi sai na rama." Ta yi kamar za ta gudu ya riƙo ta. Ya tukwikwiye ta ya kama kunnenta ya ciza, ta yi ƙara tana miƙewa da zafi fa. Ta maraice masa kamar za ta yi kuka. "To ba ke ce ba, ni ai a hankali ne maka fa, to yi haƙuri, ba zan sake ba."
Rungume hannayenta ta yi ta sakar masa murmushi. "Ka je ka saka kaya mana to, a haka zan zauna, zo ki ga." Ya ce yana yin gaba, ta bi shi zuwa wajen kayan da ya shigo da su, ya buɗe ya fito da sabuwar waya. Pad da system duk na kamfanin Apple ya miƙa mata. Yana jingina da bangon wajen. "Tukwicin love." Ya ce yana kashe mata ido. Farin ciki ne kwance a fuskarta, ta rasa me za ta ce, don ba ƙaramin son waya da danginta take yi ba. "Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi, amin." "Juya baya ki ga," ya ce yana juyo mata bayan. Ta buɗe baki ganin sunansu ne a rubuce a jikin duka, Rafiq Aisha. Baki buɗe take shafa wajen sunan, daɗin da take ji ba zai misaltu ba. "Did you like it?" "Sosai, sun yi kyau ba kaɗan ba wallahi, na gode, na gode, oya." Ya ce yana tura mata fuskarsa, "Give me a peck." "Kai, Allah kuwa sai kin min. Yana yaba kyauta ai tukwici." Rufe ido ta yi masa tana jin kunyarsa still, daga nan kuma suka zauna zaman nuna ya zauna zaman nuna mata yadda za ta yi amfani da wayar, ya saka mata duk wasu abubuwan buƙata, sannan ya buɗe mata WhatsApp da wasu social media ɗin da ya yarda ta yi, sannan ya kunna system ɗinsa. Ta taya shi zaman wasu sabbin design na kayan da yake son order. Wajen kwanciya Rafiq ya ce bai san zance ba sai da ya karɓi tukuicin da ya ce ɗin kuwa, sannan suka yi bacci cikin so da ƙaunar juna. Da safe ya tashi da wuri ya sami Mr. President tare da Ammi suna karin kumallo. Ya zauna suka ƙarasa tare, sannan ya ma Mr. President maganar kai Ammi asibiti waje. Dama da wannan tunanin dole za ta je ta ga likita, kuma ina so ne ya zama ASAP. Ni fa ina so a duba ni sosai, ba na jin daɗin jikina. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sa kafara. Amin suka amsa tare da Ammi. Maganar zuwa Sudan, Baba. Eh, Khalid ya sake min magana kuma wai gaba ɗaya yake son mu yi tafiyar ko? Eh, hakan ya kamata dai. Shi kenan, ai mun yi waya da President of the Republic of Sudan ɗin kuma na san sun shirya zuwan namu, kun ƙi faɗa mana me za mu yi a can. Duk da dama ina son kai wa family Muhammad ziyara, sai na haɗa yanzu na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Hakan ya yi, idan muka je insha Allahu za ku ga komai. Shi kenan, a fara shirye-shiryen da ya dace, zan sanar da cabinet ɗina. Sannan zan sanar da zaman ammanku a matsayin new first lady. Ka ga da mun dawo sai ta yi resuming aiki. Masha Allah, ya ce yana kallon Ammin. Murmushi take ita ma tana kallon baban. Shigowa Khalid ya yi, daga nan suka ɗora a hirar. Kafin baban ya tashi ya fita, inda orderly ɗinsa ke tsaye da sauran jami'an tsaro ke jiransa, daga nan suka wuce ofis ɗin don gabatar da ayyukan da ya kamata kafin ya miƙa ragamar a hannun vice ɗinsa saboda tafiyar da zai yi. Tana tsaye a kansa ta riƙe ƙugunta, tun da ta zo wajen take masa magana amma ya biris da ita. Da ta san kalar damuwar da yake ciki da bata kuma kawo masa wata banzar magana ba. Ya san Aisha ta koma, ya kuma san dole tana hayyacinta tunda babu labarin Papa, babu dalilinsa. Sai dai kuma ya yi mamakin rashin jin Rafiq ko Mr. President ɗin, wanda ya san da sun samu labarin abin da ya aikata ɗin dole za su neme shi da maganar. Shirinsu ya yi yawan da ya fara tsoron anya kuwa akwai wani abu babba da suke shirya masa. Ya yi da na sanin abin da ya aikata ya fi cikin kwando. Da kawai Rafiq ɗin ya samu tun farko ya roƙe shi Allah da Annabi, da hakan duk bata faru ba. Babu abin da ya fi ciwo a ce mutuncinka ya zube a idon mutanen da suka fi kowa ganinka da shi, duk kuwa da tazarar da ke tsakaninku ta mulki. Ya tuna tasirin abotarsu tun zamanin ƙuruciya suke tare su uku, babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Duk da Abdallah da Muhammad sun fi shi zama close, amma kuma dai shi ɗin ma makusancin abokinsu ne. Tafiyar Muhammad ta ƙara musu ƙarfi a abokantakar tasu da Abdallah, sai ga shi ya ci amanar Abdallah da kuma Muhammad ɗin a lokaci ɗaya. ‘Yar da babu kalar riƙon da Muhammad ɗin bai masa ba. Yardar babu kalar riƙon da Muhammad ɗin bai masa ba akan ya kula da ita. Ya damƙa masa amanarta bayan ya tabbatar masa da za su yi nisa da su zuwa lokacin da Allah ya nufa. Magana fa nake maka, ta katse masa tunani da muryarta da ya tsana ya ji fiye da komai a wannan lokacin. Wai ke don Allah Batula wace irin mace ce? Ba ki san damuwar mijinki ba balle har ki gane halin da yake ciki ki taushe shi? A'a, sai ma ƙoƙarin ƙara masa wata damuwar kike fi sabilillahi.
To haka za mu zuba ido muna kallo yarinya ta lalace a banza? Kai fa kai musu alƙawarin cika musu dukkan burukansu, me yasa za ka kasa akan abin da yake shi ɗin kusan ikonka ne? Lallai. To tunda ba ki da fahimta, bari na miki gwari-gwari, babu aure tsakanin Hanan da Rafiq har abada. Kin tunzura ni, na yi abin da har na mutu ina jin kunyarsu. Saboda haka idan kina zuwa ki gaya wa ‘yarki gaskiya ya fi miki. Idan ba za ki iya gaya mata gaskiya ki nuna mata rayuwa ba, ya rage naki wallahi ba zan kuma aikata abin da zan ƙarasa zubar da sauran mutunci na ba. Au, haka za ka ce? Haka za ka ce min? Me zan ce to? ‘Yata fa ka ce, kana nufin kai ba ‘yarka ba ce ba? Kin fi kowa sanin amsar ai, ki ƙyale ni na ji da abin da yake damuna. Ai shi kenan, zan ɗau mataki da kaina don wallahi ba zai yiwu tsintacciyar mage ta samu abin da yake mallakin ‘yata ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ki ji sha-sha-sha. Kin san wace ce Aisha ne? Ko kuwa kin san iyayenta? Oho, ban san su ba. Oho, ban san su ba, bana buƙatar sanin su. Abu ɗaya na sani dai, sun kasa riƙe ‘yarsu sai da aka ƙaƙaba maka. Ta zo kuma ta zamar min alaƙaƙai, amma ba komai, zan yi maganin abin. Ta juya za ta bar wajen ya dakatar da ita, kina ji? Na rantse da Allah kika wani abu da zai zamar mana matsala ko? Wallahi sai na sauke igiyar aurena da ke kanki. Na gaji da iskancinki da banzan halinki. Haka kika bi duk kika raba ni da dangina da masu ƙaunata saboda Allah. Amma an yi an yi amma an yi an gama insha Allah. Gum ta yi ba ta sake magana ba, domin kuwa idan ya sake ta ba ta san inda za ta kama ba. Daular da take ciki kaɗai ya isa ta kwantar da kanta ta ci gaba da zama. Kumbura fuska ta yi kawai ta juya ta bar falon a kunyace. Kunna TV ya sauya zuwa labarai yana kishingiɗe a saman kujerar. Headline ɗin ne ya ja hankalinsa sosai har ya saka shi miƙewa tsaye. Mr. President ne ya sanarwar sabuwar First Lady wadda ta kasance uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa. Sakin remote ɗin ya yi ya juya ya fice daga falon da mugun sauri. Shiri suke suna haɗa kayan da za su buƙata na tafiyar, tare suke haɗawa tana taya Mima. Suna yi suna hira Hajja ta shigo ta zauna tana kallon Aisha. Kallo irin na sosai ɗin nan, tsarguwa ta yi ta kasa ci gaba da hirar. Allah Ammi. Suka ji ta ce tana sakin murmushi. Me ya faru Hajja? Abin alkhairi ne ya kusa ƙwanƙwaso mana gidan nan. Don Allah Hajja, menene hakan? Ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba wallahi, kawai ki kasa kunne. Za ki ji da daɗin labari. To Allah ya sa mu ji alkhairi insha Allahu. Amin amin. Ke, na manta da zan shigo na ga mijinki ya dawo. Maza bar aikin nan a je a yi aikin lada. Nokewa ta yi tana jin kunya. Wuce maza Ja'ira, ana so ana kaiwa kasuwa. Kika tsaya wasa ƙwace miki shi zan. Kar ki ganni tsohuwar nan da saurana wallahi. Me za a yi da tsohon jini ga sabon jini banda abinki Hajja? Ya maida mata yana takowa zuwa ɗakin. Iye, ka ji mun ja'iri ɗan nema, ni ce tsohon jinin ko? To ai gani na yi mara kunyar ƙarya. Ka san dai na fi matar nan ta kai, me za a yi da nunar rana ne? Haka na ganta nake son kayata ba. Baki ji aka ce farar mace alkyabbar mata ba? Fara mai farar aniya ba? Allahu Akbar. Ka saka ta a gaban mota malam. Duk kwana ɗaya biyu a ce wash ba sai asibiti. Ta faɗa tana kwaikwayar maganar shi. Dariya suka kwashe da ita gaba ɗayansu har Hajjan. Na ji dai, ni dai zo mu je ki taimaka min please. Zo ki wuce kafin na bugo ki. Kina ji yana ƙare mun tanadi, zo ki bi shi marasa ta ido 'ya'yan zamani. Sumsum ta zo ta wuce Hajjan. Ya kama hannunta sannan ya yi wa Hajjan gwalo, ta kama baki ta riƙe cike da mamakin Rafiq ɗin. Suna isa ɗaki ta ƙwace hannunta ya sake riƙewa yana mata dariya. Wane da Hajja? So nake na nuna mata Rafiq ɗin da ya dawo. Sai ma mun je honeymoon ɗinmu mun dawo. Honeymoon? Of course. Ina za mu? Zo ki zauna. Ya zauna da ita ya ɗauki pad ɗinsa da ke ajiye a gefe ya buɗe mata wasu hotuna. Na farko Dubai ne, amma ba nan za mu fara zuwa ba. Daga Sudan idan an ajiye mu Maldives za mu wuce, mu huta sosai. Ina kan duba manyan resort ɗinsu da za mu fi enjoying moment ɗin, daga nan sai mu dawo Dubai. Akwai kayan da nake son mu siya duk da na siya fiye da rabin su ma online. Daga nan sai mu wuce Saudiya mu yi umara mu gode wa Allah bisa ni'imomin da ya mana. Wai Ta ce tana riƙe baki. "Get ready." Ya raɗa mata yana miƙewa. Bari na watsa ruwa na zo ki bani head massage. Kaina kamar zai cire. Shigewa toilet ɗin ya ita kuma ta lula duniyar tunani. Tunanin haɗaɗɗun wuraren da ya nuna mata kuma wai nan za su je. Wani lambu a Dubai ya fi komai burge ta har ta fara imagining yadda wajen zai kasance. Yanayin iskar wajen da kuma weather wajen, ta san zai zama one of its kind. Ba za ta iya jira ba, she is super happy har ta ƙagara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.